Was-sama'i zatul buruj. Allah ya ce na rantse da sama ma abociyar burji. In an ce burji shine waɗannan manzila da abin da suke da shi da taurari da sauran halittun sama da ke ciki. Kowanne suna da burji. Burji ɗin nan wato a manziloli ne a sama. Amma Allah ya sanya su ne dan su nuna ayar Allah, ba dan a yi amfani da su wajen bokanci da tsafi ba. Wani malami ya ce, ai mun karanta a Kitabu Tauhid, ya ce taurari abu uku ne kacal, wanda ya ƙara maka wani abu a kai to ya yi maka bokanci. Na ɗaya, inna zayyana sama'a duniya bi zinatinil kawakib, inna zayyana sama'a duniya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Yace ƙawa ce Allah ya wa sama kwalliya da fitulun da ba wanda ya san da me suke ci, da me suke aiki, ko me yasa ba sa tsayawa. Wannan kawai dan a nuna girman Allah ne. Na biyu, wa ja'alnaha rujuman lishayatin, ana jifan shaidanu da su suka ce za su shiga sama. Sannan kuma wa alamat wa bin Najm hum yahtadun. To iya wannan ya zo a Sahihul Bukhari daga wani babban malami, ya ce inda wani ya ƙara maka akan wannan to ya zo maka da sarrai. Kirista suka yi aure kuma suka samu 'ya'ya da wannan auren, bayan wani lokaci sai suka musulunta. To malam, yaya matsayin auren? Za a sake ɗauri? Ba a sake ɗaura aure ga wanda ya musulunta sai idan auren ya saɓa wa musulunci, kamar ya zo da babarsa ce matarsa, a dole a kashe, ko ya zo da ƙanwarsa a matsayin matarsa, dole a kashe, ko tso da yarsa a matsayin matarsa, ko matar babansa ce. Duk waɗanda musulunci ya hana a aura su a addininsu na maguzanci ana yi. Da ya musulunta da wannan a matsayin matarsa, sai mu ce a canza mata. Ba za mu ci gaba ka ci gaba a musulunci da auren yakka ko babarka ko ƙanwarka ko kaza ba. Amma idan auren ne, ko yaya suke yin auren su, ko da ku irin wannan taɓa gaya muku ne cewa zuwa za ka yi baban yarinya izane ka, wata ƙasa ce suke aure. In ka ga ya kana so, to sai ka tura abokanka su faɗa baban, sai su raka ka da shi kuma ya siye, ku tafi da dorinaku. Sai ka je ka tsuguna a ƙofar gidan, sai uban ya fito dinga zabga maka bulala, sai da ƙarfinsa ya ƙare, sai ya gama zane ka kaf, sai ya ce to Allah ya sa alheri, Allah ya bada zaman lafiya. To sai ya zama wannan haka suka yi aure, haka suka yi aure, sai suka zo suka musulunta, to ba za a sake ba. Iza aslama kafirani sabata ala nikahihimal awwal. Idan kafirai suka musulunta to suna kan aurensu na farko, ba sai an sake ɗaura wani ba. Sai dai idan auren nasu ya auro matar da ba a aura a musulunci, ko ta auro mijin da ba a aura, sai zama kanin babanta ne, wasu ɗaya bansu ɗaya, kaga dole a kashe. To shine wannan ya ce shi kuma kurma ne, yana kuma zuwa karatu ko yana sauraron karatu, amma su babu hanyar da za su gane. To kaga da a Gombe ne, ina da daktoci ma da masana yaren kurame sukan zo wajen tafsiri. Ina ji mu muka fara ma a Najeriya. Suka zo suka same ni kurame, suka ce suna son a sa su a sama, a ba su malami ya dinga. Muka sa musu projector saman masallacin, muka ba musu. To sai ɗebo su daga ajin makarantar da suke, sai su zo nan, sai su zo su yi karatu. Har kuma da ƙarshe aka mai da shi ma babban malami a jami'ar Gombe, ya zama ana koyar da wannan a matsayin ilimi. Na san nan jami'ar Bayero ma ana wani special education din, ana koyar da su. So in akwai wani wanda ya iya, insha Allah za mu gayyato shi, sai ya zo ya zauna nan, sai ya zama shi in na ce shirka ba kyau, sai ya nuna kurame. In na ce tauhidi da kyau, sai ya nuna wa kurame. To shine, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika.